Min daga gidana, ba na son ganin ki.
An tashi lafiya? Eh, lafiya kalau. Ashe kuma haka wannan abu ya faru?
Haka ne.
To, Allah ya kiyaye na gaba.
Amin.
Khalil, kana ina ne yanzu?
Ina gida.
To shikenan, in ka fito daga gida da Allah ina son ganin ka a gida. Ka zo.
To shikenan. Zan zo insha Allah.
Sai ka zo.
Waiwaye, waiwaye, adon tafiya.
Abin da ya faru kenan Khalil. To Allah ya mayar da alkhairi. Dama Hausawa sun ce ta yaro kyau take ba ta gaba.
Kaga duk irin abubuwan da nake gaya maka da ka ji da hakan bai faru ba. Amma tun da wannan abu ya faru sai mu kiyaye gaba. Ina fatan ka fahimce ni. Yanzu ina ɗan uwan naka Abdul? Ya zo don ya baka haƙuri?
Ni ban karɓi haƙurinsa ba. Saboda ba ni ƙaunar ganin Abdallah a rayuwata gaba ɗaya ma yanzu.
To haka ne. Duk da dai ɗan uwanka ne a hannunka ba zai daɗe ka yanke ka yar ba. Wata shawara da nake so in baka, bai kamata a ce kuma ka sake zama baka sake aure ba. Wannan bai dace ba.
Kawu, gaskiya a yanzu ba na jin zan iya aure. Dan matan ma ni a yanzu tsoron su nake ji.
Haka ne, na san dama za ka ci karo da irin wannan a cikin zuciyarka. Amma ba shi ne zai nuna maka cewa ba za ka sake yin aure ba. Aure yana da fa'ida a wajenka, shine kuma darajar mutum duniya da lahira. So aure ya zama wajibi a gare ka.
Allah ya zaɓa mana.
Amin summa amin.
Adon tafiya.
Yaya Habib.
Abdallah. Salamu alaikum. Lafiya? Na ganka haka cikin damuwa, me ke faruwa?
Yayana ne ya kore ni daga gidansa da ni da Hanan. Sa'an nan kuma ya sake ta kuma saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana hauka ne? To me kuka yi masa?
Wallahi ni ma ban sani ba.
A'a, akwai dalili. Akwai dalili. Ka tabbata ba wani abu kai ha kawai zai saki uku? Yana hauka ne to? Yanzu yana ina?
Yana gida.
Yana gida? Shiga mota mu je.
Adon tafiya.
Assalamu alaikum. Khalid. Khalid ya. Shi ne.
Taimake mu a gidan. Eh?
Ni ne na zo da shi.
Fita, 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 fita da gidana. Fitan mun da gidana ce. Fita. Habib. Ka fita na ce malam, ka ji ko?
Tabala. Abin da kake bai dace ba. Wannan ba ɗan uwanka ba ne?
Habib, babu ruwanka da abin da ne ko mai nazarta akan wannan yaron, babu ruwanka.
Ba ka san sa?
Eh, ya fitan man da gida, ba na san.
Kake gaya wa ɗan uwanka cewa ka tsane shi?
Na tsanar, ba na son gan shi.
Ba kai wani irin mutum ne ne?
Na yi taurin kan ba za a faɗan ji ba, Habib, ba na son ganin sa a gida na haka na ce.
Ba zan gaya ma magana.
Ba za ka faɗa min ji ba.
Kai ashe yanzu baka canja
ba? Ba zan canja ba. Ka fitan min da gida na ce, wallahi zan harbe shi in bai fitan min da gida.
Bari in gaya ma, dangantakar da take tsakaninka da shi ya fi dangantakar da muke da kai.
Na ji.
Saboda ɗan uwanka ne na jini.
Habib, ina ganin mutunci ka ba.
Me kake so ka zama ne wai dan Allah?
Ko ma me?
Ko me ya maka ai ya kamata ka tsaya ka saurari.
Ko ma me ba na son gan shi.
Dangantakar ka da shi ta fi dangantakar da muke da kai.
To yanzu ba ni da wata dangantaka da shi, ba zan faɗa ba, ba ni ƙaunarsa, ba ni son ganin sa, ya fita ya bar min gidana, ka fita na ce.
Ya kai haƙuri.
Kai ka fita da Allah, waye yayanka?
Allah dan Allah.
Ka fita na ce.
Da Allah.
Yaya, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri yaya, dan Allah.
Khalid, ya kamata wannan nake so dan Allah dan Annabi ka gaya min me wannan ya maka.
Adon tafiya.
To, dama wannan yarinya ce ta dawo gida ta ce kai ka turo ta. To shi ne na ce to duk yadda aka yi akwai dalili.
Haka ne. Ba ni buƙatar ci gaba da zama da ita ne.
Haka ne. To amma ko zan san dalili?
Dalilin guda ɗaya ne. Yanayin tarbiyyar da ta samu a gida ita ce ta ɗauko ta zo gidana ta baje kolin ta ita.
Wani irin ɗabi'u ta yi maka?
Ɗabi'a ta nemi maza.
Neman maza?
Babu wai, kuma bata isa mata shar ba. Mummunar gubar da kuka shayar da ita, ita ta zo ta shayar da ni a cikin gidana, Allah ya tona asirinta. Shi yasa na ga da zama da 'ya'ya irin naku, gwanda zaman gorantaka. Wannan yasa na sallame ta tare da ba ta takardarta ta saki uku, ta koma can ta sheƙi ayarta a gaban ku kamar yadda ta saba.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mun shiga uku.
Ke, ba mu shiga uku ba. Kuma abin da nake so take, maganan nan ta tsaya daga ni sai ki. Kar ki kuskura in ji ta a wani wuri. Yan nan dai kin san yarki, na san yata, mu muka haife ta saboda haka mun fi kowa sanin halinta, babu wanda zai zo ya mana halinta.
Haka ne malam.
Kin ga Hannatu, da ni da ke dai yan nan a hannunmu ta girma. Kuma tun tana kankanuwarta ba mu taɓa kama ta da wani kankanan laifi ba, ballantana wannan mummunan laifi da ya zo ya furta a kanta. Saboda haka ni ban yadda ba. Ban yadda da wannan magana ba, ƙarya ce. Kuma idan aka matsa da kaina zan ɗauki mataki akan wannan magana.
To, haka ne. To yanzu shikenan haka za a ƙyale wannan magana, malam?
To me ya rage? Saki fa uku ya ci yi mata. Ki sani fa ko da babu saki ukun nan tsakaninsu, ai akwai zargi da yake mata. To shi kanshi zargin ya isa ya raba auren. Babu aure.
Haka ne.
Saboda haka abin da nake so da ku, ku ɗauki haƙuri har Allah ya bayyana gaskiya. Kuma idan abin nan ya ci gaba da irin yadda yake yi, to wallahi da kaina zan ɗauki matakin zuwa kotu. Ina ita Hanan ɗin take? Tana ciki. Hanan! Hanan ko ba ta ciki ne?
Tana.
Hanan!
Na'am.
To, Hanan abin da nake so da ke, ki ɗauki haƙuri da wannan ibtila'i da ya faɗa miki. Jarabawa ce daga Allah. Kar ki sake wannan abu ita da maki da hankali ballantane ki so ki jawo kanki wani abu. Ki ci gaba da du'a'i. Insha Allah Allah zai bayyana gaskiya. Kina jin wannan magana? Allah ya sani. Zargin da mijinki yake maki, ni mahaifinki ba na tare da shi. Haka ita ma mahaifiyarki. Saboda haka ki sa ranki inuwa, ki ɗauki haƙuri. Eh, ki ci gaba da addu'a. Allah ya miki albarka. Saboda haka ki yi haƙuri. Da sannu Allah subhanahu wata'ala zai bullo mana da gaskiya. Ki je ki ci gaba da addu'a. Allah ya miki albarka.
Da nake so da kai ka ƙara da addu'a. In Allah ya yarda nan ba wani lokaci ba za ga komai ya wuce kaman bai ba.
To amin da albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode ya Habib.
Ba komai, kar ka damu.
Insha Allah zan ci gaba da addu'a.
Adon tafiya, adon tafiya.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Abdallah. Na gajiya.
Lafiya lau.
Daga ina haka?
Wallahi daga gida nake.
Kawai, zo mu shiga, zo mu shiga. Kawai.
Adon tafiya, adon tafiya.
Adan tafiya ne, ni ban yi maka laifi ba, na bar wa Allah komai, Allah zai mana maganin komai.
Doguri na mijina, buɗe kunnen ka kai wajiyawa, ka bani dukan amana, ni ko na yau riƙewa. Min yi alƙawari da juna, na ce ma ba na sakewa. Ka yarda da ni mijina, har abada ba na yi ma komai.
Waiwaye adan tafiya ne, ni ban yi maka laifi ba, na bar wa Allah komai, Allah zai mana maganin komai. Gargaza rage ni yaya na aikin nan ban aikata ba, matar ka ya ce abuna kaga kuwa ba neman ka zamba. Shedan ne ya shigo tsakani, wala ya Allah ban saba ba. Yaya na kai haƙuri, Allah shi ne maganin komai.
Waiwaye adan tafiya ne, ni ban yi maka laifi ba. Na bar wa Allahu komai, Allah zai mana maganin komai.
Ya za ka ce in yadda da kai, na ganka da idanuna, dai kukan zuciya kun haɗu kunci mana amana. Ya sanya da rayuwa ta ga mata ta ga jinina, idan har na bar kunan na tabbatar sai kun yi maimai.
Waiwaye adan tafiya ne, ni ban yi maka laifi ba. Na bar wa Allahu komai, Allah zai mana maganin komai. Waiwaye adan tafiya ne, ni ban yi maka laifi ba. Na bar wa Allahu komai, Allah zai mana maganin komai. Na yo durƙuso gaban ka, ce min kaya ban mijina, kar kai fushi da ni, dama kan saya in yau batuna. Dan Allah kai afuwa, dawo dawo mijina. Na bar wa Allahu komai, na sani zai maganin komai.
Waiwaye adan tafiya ne, ni ban yi maka laifi ba, na bar wa Allah komai, Allah zai mana maganin komai. Dan adam mai wuyar hali, kai masana ya je maka rana, zan bar ku da ke da shi, zan tafiya ta sai ku zauna, domin ban san ganin ku a zahiri kuma har a raina. Ni dai zan tafiya ta, na bar wa Allah komai.
Waiwaye adan tafiya ne, ni ban yi maka laifi ba. Na bar wa Allahu komai, Allah zai mana maganin komai.
Waiwaye adan tafiya ne, ni ban yi maka laifi ba, na bar wa Allah komai, Allah zai mana magani.
Adan tafiya, adan
Alhaji Allah.
Alhaji Kabiru kenan.
Kai, ya rayuwa.
Alhamdulillah.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, burina ya cika.
To alhamdulillah. Ta amma me?
Kai ne ai.
Ko Allah. Hausawa sun yi gaskiya. Da suka ce buƙatar maje haji sallah.
Na'am.
To kai hadda Safa da Marwa. Kai ina tabbatar maka hadda jifin shaɗan.
To ai wannan duk shirin ka ne. Kaga duk iya tunanina ɗin nan ban hango wannan abu, gashi kalma ɗaya tak.
Na'am.
Ka faɗa gashi har yanzu ita take aiki.
Na'am. To ai abun nufi a nan gurin, sanin da ne maka na irin tuggun da kake shirya shi yasa ga na kulla maka haka.
Ƙwarai da gaske, ka san ni kana da ne mamakin.
Ina gaya maka.
Kuwar matarsa.
Ai ba abun mamaki ba ne.
Eh.
Ba abun mamaki ba ne.
Kaga yanzu ina cin kare na ba babbaka.
Eh, to amma akwai sauran na aka ba.
Me ka hango, Alhaji Kabiru?
Ni ina da gaya maka.
Gaya min, Alhaji Kabiru.
Domin kuwa ka san wani abu.
Ah, kawo barka shi.
Yawa.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Ya gidan?
Alhamdulillah, ya dan wannan ka.
Lafiya.
Khalid, abin da ya sa na ce ka zo. Ka Kaga dai Saratu, saboda haka na riga na yanke shawara zan haɗa ku aure tsakanin ku da ita.
Aure kawu?
Ƙwarai da gaske.
Ai kawu ne gaskiya da ba magana aure a gabana yanzu. Ina son na huta tukuna saboda har yanzu ina tsoraci da kan na.
To ai na riga na san kana cikin damuwa, amma abin da nake so ka fahimta, mata ba za su taru su zama duk halinsu iri ɗaya ba ne.
Haka ne.
Na'am.
To amma kawu, kana ganin cewar ba ta da wani wanda suke tare da ita, don kamar ita ba a ce ba ta da saurayi a yanzu?
Sai da na bincike ta kafin na yi magana da kai. Ba wani tsayayye. Ai ƴata ta ni na haife ta. Ni na fi sanin abin da ya fi dacewa da ita.
To shikenan kawu, Allah ya zaɓa abin da ya faɗi.
Alhamdulillah.
Adon tafiya, adon tafiya.
Saratu. Saratu. Abin da ya sa na kira ki, gobe in Allah ya kai mu za a ɗaura muku aure da Khalid. Dan shi ya riga ya amince. Sannan abu biyu nake so ki mun. Na farko, ki yadda za ki aure shi. Sannan na biyu, idan kun yi aure kin tafi gidansa, zama na kike yi. Sai umarni na da na gaya miki shi za ki bi. Wannan shine duk ya ta gari ta cika ubanta buri akan abin da yake so. Ina fatan kin fahimce ni. Shikenan, ki tashi ki je.
Adon tafiya, adon tafiya.
Sannu yallaɓai.
Yawwa, sande.
Ina wuni?
Lafiya.
Ya aiki?
Lafiya, alhamdulillah. Yawwa. Yau kai kadai kake aikin?
Wallahi yallaɓai.
To.
Na ma riga na cika aiki.
Ya, na ga alama. Haka ne.
Wallahi.
Ina abokin naka, abokin aikin naka?
Gashi nan wallahi yallaɓai.
Ha? Ya ake zaune?
Ka san yana da matsala ne.
Allah sarki.
Wallahi shi yasa yana ɗan zuwa wajena yana ɗauke kewa.
Okay.
Wallahi sir.
Allah sarki.
Wallahi.
To ba damuwa.
Wallahi.
Bari in gan shi ko?
Okay.
Yawwa.
Shikenan sir. Yawa.
Abdallah. Abdallah.
Yallaɓai. Sannu da zuwa.
Yawa, sannu. Haba Abdallah. Ka daure mana. Ka gaya min abin da kuke ciki tsakaninka da ɗan uwanka.
Allah ya ji ƙan mahaifiya.
Saboda saninka na yi da na yi tare da Nura. Ka gaya min wannan matsalar. Insha Allahu ni zan iya maka wani abu.
Ka san abin sirri ne. Sa'an nan akwai nauyi.
Ko da yake ba damuwa. Idan ka samu nutsuwa sai mu yi magana wani lokaci.
Adon tafiya.
Angon kenan.
Amarya ya aka yi?
Cewa ne yau zaka fita ne?
Menene ke damu?
Ba komai, so nake kawai ka siyo min ice cream.
Bari da la'asar in muka yi sallah sai mu fita mu je ki sha da kanki duk inda ake so da wani.
To na gode. Baka buƙatar wani abu?
Kamar me fa?
A'a. Ba komai. Ni ba inda za ni. Kawai dai bana so ne in baka cikin buƙatar wani abu.
Abin da nake so bai wuce abin da kika yanzu ba, in ji ki a kusa da ni muna labari.
To ga shi gari. In je dai ko?
Ina za ki?
Ciki mana.
Wai me ake a cikin nan?
Ba komai. In dai kawai ina son zuwa ne.
Zan bi ki da in gane me kike tsinana a cikin.
Duk yanda ka gani.
Ko akwai wani abin ne ba haka?
Da wani abun mana.
To kamar me?
Ha, kamar yadda za a fuskance shi aje a gaya masa cewa tana da ciki.
Oh, ya kin ga Hannatu, gara ma ki cire wannan magana daga zuci. Domin ko da an je magana ba sake zane za ta yi ba. Abin da ya faɗa a baya shi zai ƙara maimaitawa.
A'a, irin ai gara ya san cewa dai tana da ciki ko?
Abu da ko an je ba sake zane, abin da ya faɗa a baya shi zai maimaita. Kuma ki sani ni Hannatu, wannan yaro ba na ƙaunar in sake haɗa ido da shi ko musƙala zaratin saboda irin cin mutuncin da ya min a baya.
To, shikenan. Allah ya sa haka din shi ya fi alheri.
Amin. A tanadin mun tagiya ta da carbi in ne alwala zan wuce yanzu. Bismillahir.
Adon tafiya, adon tafiya.
Ya haka ne wai dan Allah, me yasa kake haka? Sai in ta maka magana ba za ka kula ni ba.
Me za ki faɗa min da ya wuce abin da na sani? Tarbiyya ce a ce matar mutum ta fita ta ga wani a waje ta yi masa magana.
To kuma shine laifi? Sai ka tsaya ka tambayi abu kafin ka fara faɗa a kai. Ka tsaya ka fara duba abu kafin ka ce za ka hau kan magana. Ko ba haka ba, ai ba a haka. Ka san wane ne classmate ina ne, dan na gaisa da shi.
Classmate ɗinki maharaminki ne? Dole ki gaisa da classmate ɗinki? Yanzu a class kike? Matata ce ke. Ina da right inda zan duk abin da na ga dama a kanki. Don haka bai wai cancanci a ce wadda take da tarbiyya ta aikata abin da kika aikata ba. Ban taɓa expecting ke ma haka ke ba. Kuma shi ma kawun na faɗa masa yi. Na ce masa ba ni so, ba ni so, tsoron ku nake ji. I don't think ba ni jin zan ƙara samun wata mata a duniya da za ta faranta rai, daman ni ban ci sa'a ba. Sanya zan yi ba. Amma ba ki samu tarbiyya ba.
To ka tsaya ka ji mana.
Ki fitan min da gidana, ba na son ganin ki. Na sake ki saki uku.
Menene?
Na tuna mahaifana ne.
Khalid kenan. To ai idan ka tuna su ba zama za ka yi kai ta wannan tagumin kana tunani ba, addu'a ya kamata kana musu, kaji?
Na gode.
Ka daina dan Allah, kaji?
Adon tafiya, adon tafiya. Adon tafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, yaya Mansur.
Yo, Sadi baby.
Yaya.
Kai, ke ce ga girma haka? Har da haƙorin maka.
A'a. Ba ko muka la.
Ana zuwa yaya.
Aja.
Mansur.
Lawi.
Sanda zuwa lafiya lau.
Ya gajiya.
Ɗauko masa tabarma maza. Shiga ki ɗauko tabarma lafiya lau.
Ya gida.
A'a. Haka kawai sai mu ganka kamar daga sama.
Ajiya. To, ya za a yi?
Ikon Allah.
Girman ya ba wuya, kin ga Sadiya ta girma.
Wallahi. Ni kuma da yake muna tare da ita kullum ba ma ganin girman.
Allah sarki su.
A'a, kai sannu da zuwa.
Ina wuni. Na wuni lafiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Duk kuna nan kalau?
Wallahi lafiya kalau hajiya.
An da lafiya?
Lafiya kalau hajiya.
Kai madalla mun yake. Ah, sannu sannu kai.
Ah, ya Mansur.
A'a.
San da zuwa.
Hanan ba.
Hanan.
Dama ashe zaka dawo? Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya. Ya Dubai.
Lafiya kalau. Ya kumbo.
Na'am.
Kar ku sangarta yarinyar nan fa. Kawai daga samun ciki sai ta ɗibo jiki ta dawo gida. Ke kuma karki cinye musu abinci. Dan na san halinki.
Ya Mansur kenan. Ai ƙarshen shagwabawa shine da Firdaus ta samu ciki ka ɗauke ta ka fita da ita waje.
Ba ma dai wannan ba. Hajiya, ina kawo?
Kawu yana can yana fama da ɗalibai a makaranta.
Allah sarki, to Allah ya sa mu dace.
Yana gurin karatu. Amin, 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 amin.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To ke ina ne gidanki?
Ina kwa mai gida. Ai ba zancen mai gida. Ai aure ya mutu.
Aure ya mutu?
Wallahi in gaya maka, ta saki uku.
Saki uku?
Kawai bai tsaya ya bincike ba saboda tsabar irin zargi-zargi dai na ba gaira ba dalili. Ba bincike ba komai tashi ya ce ya yi saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya za a yi haka sha'anin yake.
Ko sabin spoon ba za ta kama ki ba.
Sani da zuwa.
To ai ba yadda zan yi, kin san yadda ya sabgogi take.
Lalle, kai dai ka san kai mai laifi ne ko?
Laifi mai kuma?
Iyi to gashi nan da zaka fita baka yi breakfast ba, baka dawo kuma lunch ba, yanzu ka gama abincin da ka zuba na dina ɗan kaɗan.
To ai daidai inda mutum zai ci ai nan ya kamata ya ci.
Menene?
Bismillah.
Me kuma?
Ba fanka ki dinga kunna min AC na shiga.
A'a.
Wani jin zafi ne da
Eh? Ba za ka ci ba?
Na ƙoshi ba, na tuna ma na ci abinci a waje.
Ban gane kuma ka ci abinci ba. Eh? Kaga ka zuba dan Allah ka yi sanyi ka kai min haka mana.
Na ce miki. To cinye cinye wanda na zuba ɗin.
Ya kuma cinye ni bacin na ci abinci.
A ba plate biyu kika kawo ni da ke?
Ni ba bulan to ban san na haɗo da ɗayan ba.
To yanzu ba na buƙatar.
Dan Allah kaga ungo kuɗin cokalin nan ne ka taimaka.
Wai wani yare nake miki ne? Na ce miki na ƙoshi, na tuna na sha tea da biskit a ofis. Kuma ina son ci ba dole zan ci ba.
Dan Allah kaga.
To na ce ba zan ci ba. Ha? Jaririn nan da zaki sani gaba sai na ci dole. Idan kuma na ci na ƙoshi ba na ci ne amai. Na ce miki ba zan ci ba, in zan ci zan zo in ci tunda yana nan ki aji. In zan ci zan ci later.
Ya Mansur.
Tuna.
Yau kun yi waya da Firdausu kuwa?
Mun yi waya da ita.
Aha.
Ina cikin mota ma da zan zo nan muka yi waya da ita. Har ta ce miki albishir. Kada ki sai kayan jariri. In Allah ya daga Dubai za ta yi miki kayansa.
Kai!
An na ji daɗi wallahi. Ka Firdausi. Don Allah in kun yi waya ka ce ina godiya.
Ke wai ba haka ba. Kin dan motsa jiki kuwa? Kina motsa jiki kuwa?
A'a.
Saboda me?
Na gaji ne. Da gajiya wallahi motsa jikin nan.
Banda abinki, ai da haka zaki saba. Ya bi jikinki ai.
Ni rabu da ni da motsa jikin nan. Wai kai masu kasan yadda nake ji kuwa?
To ya kike ji?
Ya nake ji?
Eh?
To sai dai ka buga matanka waya ka tambaye ta lokacin da ta samu cikin Ummi Salma ya take ji.
To in banda ke, ai ta fi ki ƙoƙari ai. Ta fi ki dauriya.
Haka ka ce? To shikenan, na yadda tafi ni dauriya. Ai kowa da irin cikin shi.
To Allah ya su ba dauriya ai.
Ai wallahi na yi ƙoƙari.
Ƙoƙarin me? Karɓi. Karɓi mana. Karɓi mana.
To wai yanzu ni fa ba fa haka muka yi da Alhaji ba. Kana ji ko bai gaya min ba. Me gadi?
Na.
Karba. Karba.
Gaskiya ba zan amsa ba.
Au, haka faɗa?
Eh.
Haka ce?
Ya za a yi saboda Allah da nan masifa na ran daban na dare daban. Ni kuma kawai da abin da ke cikin zuciyata don Allah dan Annabi. Ko shi ya isa.
To yayi kyau, wallahi tallahi zaka gane kuranka. Idan ne ni yar halas ce ko? Au, tsaki kai mun?
Na an yi tsaki.
Ni kai ma tsaki?
Inda daɗi kake mana.
To yayi kyau, wallahi sai ka gane. To.
Waiwaye, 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 adon tafiya. Waiwaye, waiwaye, waiwaye.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu ka
In shirya duk abubuwan da ba a yi ba.
Mai gadi, ka ji buƙata ta kenan.
Alhaji, yanzu ne kake son ma wannan aikin?
Ai na san zaka iya ne, shi yasa na ce kai zaka yi aiki. Kuma ba kyauta zaka mun ba. Kuma kafin ka ci gaba da aiki zan baka kuɗi ₦20,000. Idan ka kammala aiki akwai sakamako mai tsoka. Ina fatan ka fahimce ni.
To, amma Alhaji, ka san shiga cikin tsakiyar ma'aurata ba ƙaramin illa ba ce, ba kuma ƙaramin matsala ba ce wannan.
Kai mai gadi, na fi ka sanin wannan. Kana da kuɗi ne?
Ba da su.
To abin da nake so shi za a mun. Yanzu ga ₦20,000. Kamar yadda na gaya maka, idan ka gama akwai sakamako mai tsoka.
Ai kuma wahala zan iya bakin ƙoƙari.
Dan ga na watsa gidan.
Ka gama wuce? Ban mun gidana, tashi tashi tashi. Tashi tashi, kamar mun gidana ce, ban mun gidana.
In ba ka Sai na fasa ma kai.
Hello Abba. Yanzu yanzu. Abba, menene abin yi? Kaga fa ya riga ya ji maganan nan. Yana yi. To.
Waiwaye, waiwaye, waiwaye.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Habib, dan Allah.
Dakata. Me ya kawo ka gidana?
Afuwa kan zo ne. Na zo neman afuwa ne a gare ka, kai haƙuri da abin da na maka. An yaudare ni. An sa ni cikin wani hali. Ta kai ga na rabu da farin ciki na. Wanda zargina ya zo ya kasance ba gaskiya ba.
Ni fa har yanzu ban fahimci abin da kake nufi ba.
Habib, na yi kuskure a baya. Ina cikin tashin hankali da ruɗani. Abin da ne wa Abdallah da Hanan, wanda zargina ya kasance ba gaskiya ba. An ɗora ni tarbar shida. Na yi hukunci wanda ba zan taɓa manta a rayuwa. Habib, ni a yanzu makaho ne. Babu wani ɗan jagora face kai. Ka yi haƙuri. Saboda abin da ya faru a baya a tsakaninmu, ka taimaka min, ka tallafa min, in dawo da farin ciki na.
Yanzu na fahimce ka.
Habib, an zaluntar da ni, an ruɗe ni. Habib, an raba ni da jina, an raba ni da Salaha mutumiyar kirki. Habib, ya za a in gansu roƙe su gafara? Duk layin da na kira a cikin layukansu sai in ji baya aiki. Ban sani ba ko bayan rabuwa na da su sun canja layukansu.
Khalid, dama na sani koman daren daɗewa gaskiya za ta fito. Na fahimce ka, kuma in Allah yadda zan taimaka maka kamar yadda ni ka riga ka sani. Abin da nake so da kai yanzu ka koma gida. Gobe ka zo mu je neman Abdallah.
Shikenan. Na gode, kai haƙuri.
Adon tafiya, adon tafiya.
Ah, wallah, lafiya kalau.
Barka ne.
Lafiya kalau.
Da Allah Abdullah fa.
Wadai wallahi sun fita da mai gidana.
To ina suka tafi?
Sun je nan ne za su dawo amma yanzu ba da jimawa ba.
Da Allah da wacce waya yake amfani yanzu?
Baya amfani da waya yanzu.
Abdullah?
To abin da za yi, ta jima na. Za mu je.
Adon tafiya.
To shi kenan, ni zan fita, ba wani abu ko?
Alhaji, da wani abu mana maganan gyaran gidan kuma so na ga gani yake so kake shiririci.
A to ai na gaya wa wanda zai zo zai duba abin nan aka. To zan kira mai kujerun ya zo gyara.
Saratu lafiya? Ana magana kin yi shiru.
Khalid ne ya kore ni.
Khalid da kore ki?
Eh, ni na kore ta. Na kore ta saboda bata dace da ni ba. Na kore ta saboda azzaluma ce. Na kore ta saboda jahila ce, bata san darajar aure ba.
Kai Khalid, ka kiyaye kanka. Kare baya zuwa jujin kura ya ce zai wasa an ba so ke halaka ba. Ka kiyaye.
Salisu, da gurnaninka da wani damusar takardarka da wani iwa-iwanka lokacin da zai ban tsoro ya wuce. Ka gane? Kamar yadda ka nuna ina nuna ka Salisu dan ka san da gaske nake. Ka gani? Kuma bari in gaya ma, ɗan uwana da kake tunanin ba ma tare, ina tare da shi. Abdallah! Faɗi duk abin da kake so, faɗa masu. Faɗi. Ka zagar sai na ji daɗi za ka fita. Faɗi, faɗi.
Salisu, an yi rani, damina ta zo ta maye gurbinta. An yi zafi, sanyi ya zo ya maye gurbinsa. Sa'an nan an yi dare, hasken rana ya zo ya maye gurbinsa. Rami na cuta da zalunci da ka gina da danne dukiyar marayu da haɗa auratayya don zalunci, yau sai ya zama kabarinka. Sa'an nan baka ga komai ba, sai ka ganka a gidan yari. Sa'an nan ka mutu, ka je ka haɗu da fushi na mala'iku. Azzalimi macuci, ba za mu taɓa yafe ma ba.
To baka ma ga komai ba, sai ka jira daga gurin alƙali ko in ce ma daga kotu. Ai wallahi bari in gaya ma, ko za ka narke gidan nan sai ka fita, duk abin da ka san namu ne sai ka fito da shi.
Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa
Ai sai dai inna lillahi. Idan ya kuka kai asibiti za ku ga
inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Adon tafiya, adon tafiya.
Malam, me wannan yaro ya zo yi nan gidan? Waye wannan a gidan nan?
Bismillah. Waye ko in ban da Khalid?
Waye na ka samo shi ne wannan yaron?
Ina makaranta ya zo ɗazu da rana.
Ikon Allah. Ashe gurɓatattun iyaye suna samun gaisuwa a gurin ku salihan iyaye? Irin wannan?
Zauna do Allah.
Shi ne nake tambaya ka malam, me ya zo yi a gidan nan?
Shi ne ai. Jawo kujerar. Ɗazu da rana ya kai gauro ya kai mari ya rasa inda zai iya shawo kaina. A'a, ya zo ne abin da ya faru ya wuce, do Allah ya zo ne ibana haƙuri, do Allah do annabi wancan ribata shedan ne, inda ya shiga dai ba ta nan ke fitowa ba. Maka da shi nace zo zo mu je gidan. Kin jin da aka yi biyu ne.
Da can duk bai san da aikin shedan din ba? Sai yanzu? Sannan ya san cewa akwai wani maganar shedan a ciki?
Allah dan annabi ai haƙuri. Ni na san ban yi daidai ba. Ai mun gafara shirin shedan.
Tunda ya riga ya ba da haƙuri. Ni kin san ni wani iri ne yanda nake. Idan kai mun laifi ka dawo ka ce in ka gane kurin ka, to Allah da annabi in yi haƙuri in yafe maka, shikenan ni zuciya sai ta sanyi. Saboda haka Khalid na yafe maka.
Allah ya saka da alheri.
Eh, Ubangiji Allah shiga Allah shi yafe mana baki da.
To ka je ka yafe masa. Ai ba kai ne da zancen yafiya ba. Tsaya tukun gaya masa.
Dan Allah dawo dawo don Allah.
Dan annabi.
Tunda ya riga ya ba da haƙuri.
To dan menene zaka yafe masa? Kai yawa laifi? Ai wanda yawa laifi ya kamata ya je ne mata yafe masa. Ba wai kai ba. Ya ce wa ƴan nan mutunci irin wannan har saki uku ya wulaƙanta ta sannan a ce an yafe masa? Har ya iya ɗauko ƙafarsa ya zo?
Ki haƙuri dan Allah. Yanzu tana nan ne tana ciki?
Tana gidan kawo Murtala kuma da ɗan da ta haifa ɗanka.
Ta haihu?
Ta haihu.
Alhaji me aka samu?
Namiji aka samu. To madalla, sauka lafiya.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Na gajiya.
Na gajiya. Da Allah nan gidan kawo Bala.
Nan ne.
Da Allah ya labai Hanan nake son za a yi magana da ita.
Hanan? Kai waye?
Mijinta ne, ni ne mijinta.
Mijinta?
Ƙwarai kuwa.
Baka san ta yi aure ba ne?
Aure.
Ai mun yi aure da Hanan.
Kai ne mijinta? Wallahi. Labai, ka taimaka min ga Hanan don girman Allah. Ka yi haƙuri duk da kai mijinta ne ka bani umarnin ga Hanan. Saboda wata muhimmiyar magana.
Me suna ba?
Hanan! Hanan!
Hanan! Hanan! Dan Allah, dan Annabi ki tsaya ki saurare mu dan Allah Hanan. Dan Allah.
Kai da kake ta cewa za ka yi magana da ita da izinin wa? Ni ne mijinta, ya kamata ka tambayi izini na ne ai.
Eh, ai saboda kai din ne mijin nata, shi yasa muke son ka bani izini ka taimaka mana.
Sai kuma ku shiga gonar da ba taku ba.
Allah dan Annabi, a matsayin ka na mijinta, ka bani umarni kar in saba wa Allah.
Hanan, dan Allah, dan Annabi, ki taimaki ya Khalid, ki tsaya ki saurari maganar da zai faɗa miki.
Ka yadda na yi magana da su?
To dan Allah dan Annabi, ka ba ta izini ta yi magana da shi, da Allah.
Ka taimaka mu.
Na yadda ke magana da su.
Hanan, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Zan iya jure rabuwa da ni da ke, amma hakkin ki da ke kaina ba zan iya tafiya da shi ba. Ki mun gafara dan girman Allah, ki yafe min abin da miki. Ba laifi na bane. Abdullahi, gaya mata abin da ya faru.
Hannan, wannan kanin mahaifin namu shi ya haɗa duk rikicin nan. Shi ya raba ki da Khalid, sa'annan ya raba ni da Khalid. Dan Allah dan Annabi Hanan, ki yafe masa. Dan Allah dan Annabi Hanan, ki yafe masa da Allah.
Abdallah, ba komai. Tun da mijina ya yarda na muku magana. Da bai yarda ba, ba zan taɓa muku magana ba. Ba komai, na yafe masa. Abdallah. A'a. Abdallah. Menene? Me ya same ka?
Wallahi ba na jin daɗi ne.
Haba Abdallah, yanzu zan baka jin daɗi shikenan baka ci abincin safe ba, baka ci na rana ba, ga na dare?
Cikina ne kullum ba na jin ƙarfi.
To ka gani ka tashi mu je, ka ci abinci sai ka sha magani. Amma ai ba za ka kwanta haka baka da lafiya ba ko?
To shikenan.
Yawwa ka tashi da Allah. Ka san yayanka ya dawo ganka haka ba zai ji daɗi ba.
Sai ki sa ni
Ka san in dai har baka abin nan ba ko? Ka taso da Allah. Ka ji?
Ga nan.